A lokacin buɗe reshen ƙungiyar NCPC a jihar Bauchi, mun samu tattaunawa da tsohon mataimakin gwamnan jihar Bauchi, Alhaji Sagir Aminu Sale, Maji Daɗin Katagum, ga abin da yake cewa.
Assalamu alaikum. Wato wannan tuta ta Coalition for Progressive Consortium, wato alhamdulillah, shi da ta kawo wanda ake farin cikin sa na taimakawa marayu, na taimakawa marasa galihu, na taimakawa marasa ƙarfi. Wannan gaskiya wanda za a duk yadda za a ci an taimakawa yara ƙanana ko manya ne ma wanda za su ci abinci ko su sa kaya. A wannan abu farin ciki ne. Idan muka duba, idan muka yi azumi muka zo shan ruwa, ai da ƙarfi muke sha. Mu yi tunanin wanda ba shi da irin wannan ƙarfin, kuma aka zo aka ba shi farin cikin da zai yi a wannan lokacin, wannan kan sai dai sakayyar Allah. Shi kuma waɗannan, shi kuma Dr. Askiya Nasir Kabara, mun yadda ya saba da irin wannan abu, mun yadda Sheikh Nasir Kabara abin da suka gada kenan, kuma za a ci gaba. Kuma mu ma muna goyon bayan za mu yadda iya yadda za mu iya yadda irin waɗannan abu da tarbiyya da shi marigayi Sheikh Nasir Kabara ya yi, za mu ci gaba da ba da mu wannan gudunmawa. Wannan shi ne iya abin da zan yi faɗa, saboda taimakon wanda za ka abu da maraya, Annabi ya ce tare da shi za su shiga aljanna. To kowa yana da wannan burin shiga aljanna. Allah ya taimaka musu insha Allah.
Mataimakin gwamna, muna godiya.
Na gode.
Madadin
Sai tattaunawa da wakilin sanatan Bauchi ta Tsakiya, Sanata Abdul Ningi, wanda Honorable Alhassan Ningi ya wakilta, ga abin da yake cewa.
Farko ina wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya nuna mana wannan rana da wannan lokaci da wannan ƙungiya mai albarka na zaƙulo ɗanmu, shugabanmu, da irin abubuwan da kake gani yana kamar yadda ƙungiyar take yi na ci gaban al'umma, shi ma suna dubi na wannan ƙungiya. Shi mutum ne da yake tare da duka mutane ko ɗaiɗaiku ko ƙungiya ko a ya suka taru masu maganar kawo ci gaban al'umma. Don haka Sanata Abdul ya so a ce ya halarci wannan taro da kansa, amma wani abu da Bahaushe ke ce in ka wuce ya taka na raƙumi. Da ka zo nan jihar, ka ga jihar a cike saboda akwai baƙi, akwai abubuwan da gwamnati suke yi na al'umma. Yana ɗaya daga cikin na gaba wanda suka haɗu suke ƙaddamar da waɗannan abubuwa na ci gaban al'umma. Don haka ni ma da na zo na wakilce shi, na kwana garin Misau saboda wani aikin alkhairi da ya kawo wa mutanensa na yin hanyoyin ƙauyuka. Tun shekaran jiya muna ƙauyuka, amma ya ce na bari mu bar sauran injiniyoyi da mutane da suke can, mu zo nan mu wakilce shi saboda abin al'umma ne. Don haka wannan ƙungiya duk inda take, duk inda ta kira wani abu, Allah ya wakilci je, saboda lokacin da ya kawo ƙuduri, har ƙudurin ya kawo aka dakatar da shi na wata 3, wannan ƙungiya ta fito a gidan rediyoyi da gidan jaridu ta yi Allah wadare da wannan abu da aka yi na zalunci. Don haka wannan ƙungiya abokiyar tafiya ce, kuma mun ƙulla amana za mu tafi tare da ita, mu gudu tare mu tsira tare, mu ba wa al'ummar mu ci gaba tare insha Allah.
Masha Allah, ranka ya daɗe, muna godiya. Kuma ana tare ne da gidan talabijin na Tokarawa TV, wanda za a iya kama mu a channel ɗin mai suna Tokarawa TV da kuma NCPC TV. Muna.